Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyon mu. Ni ne naku Muhammad Awal, ɗaya daga cikin masu kula da shirye-shirye na wannan channel mai albarka, wato Kasuwar YouTube. Darasin da muka zo da shi yau darasi ne akan darasin da muka yi na baya, a ko in ce last week da suka wuce. Mun yi bidiyo, mun yi darasi akan yadda zaka magance matsalar kamewar waya, ko kuma idan wayarka tana yawan yin zafi. So mun yi bidiyo akan yadda zaka magance wannan matsalar. Amma sabanin waɗanda ba su da manyan wayoyi, akan wannan darasi da muka yi akwai wani abu da muka nuna, wato do not disturb. So wannan abin akwai wayoyin da ba sa zuwa da shi. So wayansu sun mana complain akan wayoyinsu ba su da wannan abin na do not disturb, idan sun janyo notification za su gani. So sabanin hakan ya sa muka ga ya kamata a ce mu sake yin bidiyo mu sanar da ku wata hanyar da zaka bi domin magance matsalar kamewar waya, ko kuma idan wayarka tana yin zafi. So wannan hanya ita ce hanya ta biyu da zamu gabatar, kuma ita wannan hanyar da zamu gabatar da ita yanzu, insha Allah kowace waya za ta iya yi, ko da a ce wayarka ba babba ce sosai ba. In dai ka bi wannan hanyar, insha Allah ita za ta taimaka maka sosai wajen wayarka ta daina kamewa ko kuma ta ringa ɗaukar zafi, sabanin waccan hanyar da sai idan manyan wayoyi da suka haura irin version 8 ko kuma version 9 suke zuwa da wannan abin da muka bayani na notification, wato do not disturb. So idan wayarka bata zo da shi ba, insha Allah a wannan bidiyon shi zai taimaka ma, kuma za ka ga yadda za ka magance wannan matsalar, domin wannan hanyar da muka fito da ita kowace waya za ta yi, kuma in dai ka gwada, insha Allah za ga zai yi. Da haka ba tare da bata mana lokaci ba, mu je mu ga yadda wannan ɗaya hanyar take wacce za ka magance kamewar waya, ko kuma idan wayarka tana yawan ɗaukar zafi, yadda za ka magance wannan matsalar. Da haka ba tare da bata mana lokaci ba, mu je mu ga yadda wannan hanya take.
To da farko, kamar yadda ce zan nuna mana wannan hanyar ita ce, da farko zaka zo ka shiga setting na wayarka. Kamar yadda kuke gani yanzu haka na shiga setting na wayata. So sai ka zo ka nemo wajen da aka rubuta apps management. So ga na wannan, amma a wasu wayoyin za ku iya ganin apps kawai, za ga an rubuta apps, to kawai za ka taba shi. So yanzu idan kuma a taka an sa app management, to kawai sai ka taba app management. Idan kuma apps aka sa, kawai sai ka taba apps. So bayan ka taba apps, idan apps ne da kai, kawai ka taɓa wannan apps ɗin, to zai nuno ma duka application na wayarka. Idan kuma app management ne da kai, tamkar irin wannan nawa, so bayan ya buɗe maka za ka ga wani waje da aka sa app setting, kawai sai ka taɓa shi. So zai nuno maka duka application na cikin wayarka. Sai ka zo ka ringa bin su ɗaya bayan ɗaya. Misali yanzu bara nemo application na Facebook, bana so notification ɗinsa ya ringa yawan shigo mini. Ga application na Facebook, kawai za ka zo za ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, za ga nan wajen an rubuta notification da dai sau. So bayan ka taba shi, zai nuno ma wannan fuskar kamar haka. So bayan ya nuno ma wannan fuskar kamar haka, kawai zaka zo ka dubo inda aka rubuta notification. Kamar yadda kuke gani, ni ga na wannan, kawai sai ka taba inda aka sa notification. So bayan ka taba inda aka sa notification, zai kawo ka nan wajen kamar yadda kuke gani. So bayan ya kawo ka nan wajen, zaka zo ka danna allow notification ɗin nan, zaka gan shi a kunne. To kawai abin da zaka yi, zaka zo zaka kashe shi. To kana kashe shi, shikenan ka tsayar da duk wani notification da zai na shigowa a Facebook. Ba wani notification da zai na shigowa yana damun ka a nan saman wayarka, ba abin da zai shigo ya ringa damun ka. To duk application ɗin da kake so misali ka kashe notification ɗinsa, kawai abin da zaka yi shine zaka zo a cikin wayannan jerin application ɗin naka da aka nuno ma, zaka ringa bin su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yanzu ga WhatsApp ɗina, shi ma bara na shiga misali na kashe notification ɗinsa. So bayan ka taɓa shi, sai ka zo ka nemo inda aka sa notification, sai ka taɓa, kawai sai ka kashe kamar yadda kuke gani. To duk application ɗin da kake so ka kashe notification ɗinsa, baka so a ringa damun ka da notification, wanda wannan notification su suke haddasa kamewar waya, ko ka ji waya tana yawan yin zafi sabanin notification da suke ta yi maka yawa a cikin wayar ka. To da application ɗin da kake so ka kashe notification ɗinsa, wannan hanyar ita zaka bi maimakon waccan hanyar da muka kawo ta farko, wacce mutane suke cewa ba su da ita, ko kuma in ce ba su da wannan do not disturb ɗin da muka bayani a wancan bidiyon. So idan ka bi wannan hanyar, insha Allah kowace waya zaka iya shiga cikin apps ka kashe wannan notification ɗin ta cikin wannan hanya. To wannan ita ce hanyar da nake so in ƙara nuna mana a maimakon hanya ta biyu da za a yi amfani da ita wajen a hana waya ta daina kamewa ko kuma ta dinga ɗaukar zafi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo.
So alhamdulillah, da fatan kun ji daɗin wannan hanya yan uwa. Kun ga kuma wannan hanya za ta taimaka muku sosai wajen gyara wannan matsalar maimakon wancan hanyar da muka kawo a baya. Insha Allah wannan hanya idan kuka gwada ta, kowace waya za ta yi, kuma za ku ga amfanin ta sosai sosai. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kada ku manta wajen danna mana alamar like, sannan ku danna mana alamar subscribe idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ta mai albarka, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin a ringa sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo a wannan channel. Mun gode da kasancewa da tashar Kasuwar YouTube, sai mun sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon.